الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marice na Juma'a, 14 ga watan Rabi'in Thani a shekara ta 1443 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 11 a shekara ta 2021 miladiya. Makon da ya gabata mun fara karatu cikin Suratul Balad, inda muka tike da ƙarshen aya ta 3 a cikin surar, ko faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa walidin wa ma walad. Kuma daga wannan dai aya za mu sake fara karatu a yau idan Allah ya so, kuma yau shine darasinmu na biyu a cikin surar. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa walidin wa ma walad. Allah yana rantsuwa da walidin, mahaifi, wa ma walada, da abin da ya haifa. Bayan ya rantse da garin Makka saboda alfarmar garin da kuma alfarmar ɗan garin, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam a farkon karatu ya ce Ubangiji ya yi rantsuwa da Makka ne don martaba da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin. Kamar yadda Ibn Kasir ya ce, hadha qasmun min Allah Tabaraka wa ta'ala bi Makkata Ummul qura ko ummil qura fi hali kauni sakin fiha halalan liyunabbiha ala azamati qadariha fi hali ihrami ahliha. Ubangiji ya yi rantsuwa da Makka dan alfarmarta a matsayinta na uwar alƙaryatu, dan alfarmar mazaunin cikinta a halin harama da kuma halin da ba na harama ba. To haka Allah ya ce wa walidin, wawun wa walidin wawul aqfi ce, ma'ana kamar yadda Allah ya rantse da Makka kuma ya rantse da mahaifi da abin da ya haifa. Mahaifi da abin da ya haifa, malamai sun ce Annabi Adamu ake nufi da 'ya'yansa, kamar yadda Imamu Mujahid dan Jabar ya ce walidin ya'ani bil walidi Adam, wa ma walada ay waladahu. Allah ya rantse da Adamu, ya rantse kuma da 'ya'yan Adamu. To wannan yana nuna daraja da martabar ɗan adam a cikin halittar Allah. Allah Maɗaukakin sarki bai rantse da aljanu ba, Ubangiji bai rantse tsuntsaye a sama ba, kai bai ma rantse da mala'iku ba, amma ya rantse da ɗan adam. Wannan yana da fito da darajar ɗan adam, kamar yadda ya ce wala qad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Haƙiƙa mun girmama ɗan adam, ma'ana shi Adam ɗin da kuma ‘ya'yansa. Wa hamalnahum fil barri wal bahr na daga cikin karamcin da muka yi musu, mun ɗauke su akan tsandauri, tudu kenan, kuma mun ɗauke su akan teku, ma'ana mun musu kayan sufurin tafiya akan ƙasa da kuma kayan sufuri na tafiya akan ruwa, wanda babu wata halitta da take da wannan daraja a wajen Allah. Aljanu duk lokacin da za su yi tafiya sai dai su yi tafiyar su su a karan kansu. In kuwa ka gansu akan abin hawa, to sai dai su makale a na ɗan adam, ko wani ifritin aljani ya makale a mutugadin kekenka, ko ya makale a but ɗin motarka, ko ya makale a fuka-fukin jirgi. Amma dai ba za ka ga tashar mota a ce wannan ta aljanu ba ce, ko tashar jirgin ƙasa a ce wannan na aljanu ne, ko jirgin ruwa ko jirgin sama. Da haka in dai za su yi sai dai su yi ɗane. Amma ɗan adam ne karamcinsa Allah ya ba shi kimiyya da fasahar ƙirar, sannan kuma ya huwace masa. Ubangiji ya ce wa razaqnahum min at-tayyibat, mun azurta su da dangin daɗaɗa da yawa, daɗaɗa na abinci, daɗaɗa na abin sha, daɗaɗa na sutura, daɗaɗa na auratayya, Daɗaɗa na muhalli. Ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Kuma mun fifita dan adam akan da yawan waɗanda muka halitta da fifiko mai tarin yawa. To da haka yana daga cikin abin da yake daɗa fito da darajar ɗan adam rantsuwar da Allah subhanahu wata'ala ya yi da shi. Domin Allah ba yana yin rantsuwa da halittarsa duk yadda ya ga dama. Amma malamai suka ce duk wata halitta da kaga Allah ya yi rantsuwa da ita, to yana so ya ji hankalin mutane ne zuwa ga ya nuna musu mahimmancinta, kamar mahimmancin lokuta inda ya ta rantsuwa da su, kamar mahimmancin ita kanta rana, mahimmancin wata ta yadda ya rantse da su, da kuma mahimmanci da alfarma ta garin Makka ta yadda Allah ya rantse da ita. To sannan uwa uba cikin 'yan adam ɗin, Ubangiji ya zaɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rantsuwa da rayuwarsa saboda mahimmancinta. La'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Daka walid annabi Adam wa ma walada kuma ‘'ya'yansa. Mun sha faɗa kuma za mu maimaita cewa Allah ya rantse da annabi Adamu ba yana nuna kuma mu mu rantse da Adamu ba. Ɗan adam ba a rantsuwa da shi. Mutum ya rantse da mutum wannan shirka ne. Mutum in zai rantse sai dai ya rantse da Allah. Cewa ba a rantsuwa da annabi Adamu baya cewa annabi Adamu bayi da alfarma. Adamu yana da alfarma a wajen Allah. Bal Allah ya masa abubuwan da bai taɓa yi wani ɗan adam ba. Allah da kansa ya halicce shi. Duk wanda ba Adamu ba, Allah ya wakilta mala'ika ne wajen halittarsa, amma shi Adamu da kansa Allah ya halicce shi. Allah da kansa ya busa wa Adamu rai. Duk wanda ba annabi Adamu ba, Allah ya wakilta mala'ika ne ya busa mai rai, amma shi da kansa Allah ya busa masa rai. Allah ya ce mala'iku gaba ɗaya su yi wa Adamu sujada. Ba a taɓa samun wani ɗan adam da Allah ya ce mala'iku su yi wa sujada ba sai Adamu. Allah ya shigar da shi aljanna tun bai mutu ba. Ba a taɓa samun wani ɗan adam da ya shiga aljanna ya zauna ya ci kayan aljanna ba kuma ba tare da ya mutu an yi hisabi ba sai Adamu. Wannan yana daga cikin darajojin da Allah subhanahu wata'ala ya masa. To amma duk da haka ba a rantsewa da shi. Manzo Allah ya ce man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantse daga cikin ku ya rantse da Allah ko ya shiru. To kaga in an ce ba a rantsewa da annabi Adamu duk da wannan darajoji da yake da su, yana nuna duk wanda bai kai shi ba kuma bai dace a rantse da shi ba. Kuma cewa ba za a rantse da shi ba baya cewa bai da daraja. Ba a rantsewa da shehunnai ko da shehunnai suna da daraja. Ba a rantsewa da mala'iku ko da mala'iku suna da daraja. Ba a rantsewa da annabawa ko da annabawa suna da daraja. Ba a rantsewa da mai alfarma sarkin musulmi ko da yana da alfarma. Da haka wannan ba daidai bane, ba addini bane. Rantsuwa da Allah ake. Shi Allah yana rantsewa da abin da ya ga dama, domin shi babu e ko a'a a kansa, babu yi na bari a kansa, ya wuce wannan. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a ce masa dan me kai kaza, amma duk dan adam kowaye shi bai wuce Allah ya tutsiye shi ya ce me yasa kai kaza ba. Amma shi Allah ba ya masa haka. Inna rabbaka fa'alul lima yurid. Allah yana yin abin da ya ga dama ne. Ibn Kasir ya ce wa hadha allazi dhahaba ilayhi Mujahid wa ashabuhu hasanun qawi. Wannan fassara da Mujahid da wasu daga cikin almajiransa suka tafi a kai na cewa Adamu da ‘'ya'yansa ake nufi da walidin wa ma walad, hasanun zance ne mai kyau, qawiyun kuma mai ƙarfi ta fuskar hujja. Li'annahu ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, lamma aqsama bi ummil qura, bayan yayi rantsuwa da uwar alƙaryatu ita ce Makka, wahiyal masakinu, dan ta wakilci sauran garuruwan baki ɗaya, aqsama ba'dahu bis sakin, da haka bayan rantsuwa da gari sai kuma ya rantse da mazaunin garin, wa huwa Adamu abul bashari, wanda shi Adamu shine uban 'yan adam baki ɗaya, wa waladuhu, da kuma dukkanin 'ya'yansa da ya haifa. Wa qala Abu Imran al-Jawni, Abu Imran al-Jawni yace huwa Ibrahim wa zurriyatuhu, walidin wa ma walad annabi Ibrahim ake nufi da kuma 'ya'yansa. Rawahu Ibn Jarir, haka Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito. Wa rawa Ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim ya rawaito a wata ruwayar. Wa ikhtara Ibn Jarir annahu amun fi kulli walidin wa waladi. Amma a wani ƙaulin Sheikhul Mufassirin Abu Jafar yace walidin wa ma walada kowa ma ya shiga. Allah ya rantse da kai, ya rantse da ɗanka, dan ya nuna wa ɗan mahimmancin ka, kai ma ya nuna maka mahimmancin ɗan. Domin walid kowane uba ya shiga, ma walada kowane ɗa ma ya shiga. To amma dai tushen uba shine Adamu, kamar yadda annabi Ibrahim kuma shi ma uba ne mai girma mai daraja.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce laqad haqiqa khalaqnal insana, mun halicci mutum, fi ahsani taqwimin, fi kabadin, a cikin wahala. Ma'ana ɗan adam ba zai gushe ba yana rayuwa cikin wahala, cikin tasko, matuƙar yana wannan duniya. Daga ya fita da waccan wahala sai ya shiga waccan. Haka Allah ya tsara masa, haka ya shirya masa. Sai dai wahalar da wani yake ciki, in ka duba ta wani sai ka ga shi daɗi ma yake ji. Idan ka kalli rayuwa wani ka kalli taka, sai ka ga kai ɗan gata ne. Kamar yadda wani kuma in ya kalle ka sai ga kai kake shan wahala, shi kuma daɗi yake sha. Amma dai ɗan adam ya kwanda shiri, ya sanya wa zuciyarsa wannan cewa babu wani ɗan adam da yake zaune baya cikin wata hidima, babu wani ɗan adam da ba za a jarrabe shi ba, babu wani ɗan adam da yake zaune a duniya salin alin, babu shi, babu shi. Duk wahalar da kake ciki wani ya fi ka, wani daidai yake da taka, wani ƙasa yake da taka. Duk yadda kake ganin wane yana da kuɗi shi bai da damuwa, a'a, inda za a gaya masa damuwarka, damuwarsa, sai ka gwammace ma ina ma ba kai ba ne shi. Duk yadda kake ganin wani shi bai da damuwa, in an gaya maka damuwarsa sai ka tausaya masa. Wani Allah ya bashi kuɗin amma ya jarabce shi da wata cuta, fatansa ina ma a ƙwace duk kuɗin ya samu lafiya irin taka ta talaka. Kai kuwa baka da ko sisi, amma ba abin da yake damunka. Matsalar ka kawai baka samu tuwo ka ci ba, amma da ka ci tuwo kai an gama matsala. Da haka kowa da inda Allah ya jarabce shi. Masu mulki in za a gaya muku jarabawa da suke ciki da yawa, mawadata in za a gaya maka jarabawa da suke ciki da yawa, talakan ma jarabawa da yake ciki da yawa. Wani a jarabce shi da 'ya'ya, wani a jarabce shi ta fuskar lafiya, wani a jarabce shi da karayar arziki, wani a jarabce shi da fitinannun 'ya'ya ko fitinannun mata ko fitinannun maƙoci. Wata matar da kishiya aka jarabce ta, wata da uwar miji, wata da ƙanwar miji, wata da wata maƙociya take gasa. Ita mijinta ma ya rantse mata ba zai yi kishiya ba, amma kuma duk da haka dan ba za a bata ta zauna lafiya ba a duniya, sai a haɗa ta kishi da maƙociya. Duk abin da maƙociyarta ta yi sai ta zo ta tada hankali, sai mijinta ya yi mata. In bai mata ba ta kasa bacci, ta yi ta kuka. To haka duniya take, ba wanda yake zaune salin alim. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Lalle mun halicci dan adam cikin wahala. A wahala zai rayu, a wahala zai tashi, a wahala zai mutu. Ka tashi cikin wahala, ka rayu cikin wahala, ka mutu cikin wahala. Sai dai kamar yadda muka sha faɗa, wahala kowa da irin tasa, kowa da ta ɓangaren da Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi. Mala ya ce al'insan, abin da ake nufi da shi jins, dukkan wani ɗan adam ya shiga. Fi kabadin ai nasabin, cikin wahala, wa shiddatin da tsanani, yukabidu masa'ibad duniya, yana ta fama da musibin duniya, wa shada'idil akhirah, kuma yana fargabar wahalhalun da zai tunkara kuma na lahira. A duniya wata ran ka kwana baka ci ba, gidajen mai sun fara rufewa, ana tsoron mai yayi wahala, dala ta tashi, ko ba haka ba? To sannan kuma kullum fargaba kai, to in ka mutu kuma yaya abin zai kasance? Shin za ka amsa tambaya a kabari ko ba za ka amsa ba? Shin mala'ikun rahama ne za su tarbe ka ko na azaba? Shin abin da kake ganin kana ta yi na aikin alheri, Allah ya karɓa za ka ci gajiyarsa ko bai karɓa ba? Wannan shine ɗan adam. Kullum a cikin wannan rigingimin ake, kullum a cikin wannan challenges ɗin ake. Idan ka ga ɗan adam yana zaune lafiya, to bai yi hankali ba. Irin yaran nan a rubdu tuwo ake cewa ko a rubdu kunu, wanda za ka ga yaro ya ci ya ci, cikinsa ya fi haɓarsa girma, ba ruwansa da ya sa wando ko kai ya sa wando. In an sa masa maganin dama aka shi ko yadda aka bar shi duk ɗaya ne. Irin waɗannan yaran su ne wanda idan babansu zai fita su ce ba ni alawa, in ya ce babu da dama su miƙa hagu su ce ba ni, sun ɗauka babun ita ma wata abu ce. Waɗannan ne kawai suke zaune lafiya. Amma matuƙar ka fara tunani a duniyar na, wallahi ka gama zaman lafiya. In saurayi ne kai, kana ta fafutukar kai karatu in karatun ne a gabanka, ko kana ta fafutukar kasuwanci in kasuwanci ne a gabanka, da karatun ya samu an yi digiri, ko kasuwancin ya ɗan fara samuwa an ɗan fara garawa, kuma ka shiga neman aure, ka shiga fargabar 'yan mata. Waccan za ta ce tana son ka ko ci ma kuɗi za ta yi, waccan za ta yadda da kai ko ba za ta yadda da kai ba. Ita ma an budurwar ce haka ne, da ta fara tasawa In karatu ne, an shiga makaranta, an gama sakandare, ta wuce matakin kwaila, yanzu ta fara jin ita budurwa ce, to kuma yanzu tana lalibewa za ta cafko. To duk wanda kuma aka samu ta zargago shi, shikenan abokin rigima kenan, sai a ta yi. Wannan ita ce duniya. In ɗan kasuwa ne kai, kullum fargabarka tsohuwar oda ta ƙare a kawo sabuwa, sabuwar za ta ƙara kuɗi ko ba za ta ƙara ba, kwastan za su kama kayan ko ba za su kama ba. To aikin kenan. Laqad khalaqanal insana fi kabad, mun halicci dan adam a cikin wahala. Ubangiji yana gaya mana wannan ne fa dan ya rarrashe mu, ba wai kawai labari yake ba mu ba. Dan kada wata rana ka shiga ɗaki kai ta kuka ka ce anya ko kai ba Allah ba tsane ka ba, bai tsane ka ba. Haka yayi kowa, ba wanda ya wuce wannan kaddarar, bal ma waɗanda ya fi so su suka fi shan wahalarta, su suka fi shan wannan wahalar ta rayuwa. Kowa da irin jarabawarsa, maza da tasu, mata da tasu, 'yan binni da tasu, 'yan ƙauye da tasu, samari da tasu, masu aure da tasu, masu mulki da tasu, talakawa da tasu, kowa da irin jarabawarsa. Ubangiji ya ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir likai la ta'saw ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا هم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. Da haka mun halicci ɗan adam a cikin wahalhalu, a cikin wahala zai ya fara kuma a cikin wahala zai ƙare. Ubangiji ya ce ai hasabul insan.
أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
Ubangiji ya ce a yahsabu allan ya qadira alaihi ahad, yanzu tsammanin ɗan adam babu wani mai cikar iko a kansa? Amsa shine akwai. Duk abin da kake yi ɗin nan akwai mai cikakken iko a kanka, na yi ko ka bari, ba dan ikonsa ba baka isa kai ba duk abin da ka so ka yi, ba dan isarsa ba da ganin damarsa ba baka isa ka bar duk abin da ka bari ba, domin remote control ɗinka ga baki ɗaya a hannunsa yake, shine Allah subhanahu wata'ala. Nana Ummu Salama a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito ta ce sau da dama da daddare nakan ji manzo Allah a sallarsa ta dare in ya kafa goshinsa a ƙasa yana sujada yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya Allah mai jujjuya zukatan bayi ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Nana Ummu Salama ta ce sai na tambayi Annabi me kake nufi da haka, sai ya ce ai duk zukatan bayi baki ɗaya suna tsakankanin 'yan yatsu guda biyu na Allah, shi yake juya su yadda ya ga dama. Shi ya ga dama ya sa maka san abu kaza rana tsaka, in ya ga dama kuma ya cire maka shi rana tsaka. Shi ya ga dama ya baka dafiyar da kake kai kawo, idan ya ga dama sai ya ƙwace ta, daidai da kafarka baka iya motsawa, sai dai a kwantar sai dai a tayar. Da haka duk abin da kaga ɗan adam yana yi da ganin daman Allah subhanahu wata'ala ne da ikonsa. An gane ko? Da haka kada ɗan adam ya taɓa tsammanin cewa abin da ya ga dama shi zai yi, babu sa hannun kowa a kansa. A'a, akwai sa hannun Ubangiji wajen gudanar da kai. Shine malai ce ayadhannul insanu, shin yanzu mutum yana zaton allazi tawaffarat lahu asbab, wanda yake ganin yayi riko da dukkan sabubba, wa tamakkana biha ala azamatil umur, kuma har ya kai zuwa ga samun ragamar al'amuransa. Idan fafutuka kake ta neman kuɗi, yanzu kuɗin sun samu ka tara, to kuma kana ganin dan ka tara kuɗi ka fi ƙarfin kowa sai abin da ka ga dama za ka yi. A ka dai fi ƙarfin wasu, amma Allah sama yake da kai. Idan kana tsammanin kai shugaban ƙasa ne, yanzu kowa ta kai yake, sai abin da ka faɗa ake ji, to kar kai tsammanin ka fi ƙarfin kowa, ka dai fi ƙarfin wanda ka fi ƙarfi, amma Allah ya fi ƙarfin ka. Idan kana takamar kai miji ne, sai abin da ka ga dama za ka yi a gidanka saboda ka fi ƙarfin matanka, a'a, ka sani to kai ma Allah ya fi ƙarfinka.
Da haka duk yadda kake jin ka samu wata isa, kada wannan isar ta ruɗe ka, ka ɗauka cewa ka ci dubu sai ce to a'a, saman ka akwai mai isa, shine Allah. Mala ya ce an mukhaffafatun min ath-thaqila, an ɗin nan daga anna ce ko annahu, a madadin ai mata shadda sai aka cire shadda sai aka yi mata sukuni sai ta zama an. Wasmuha mahzufun, ismu anna din kuma an shafe shi. Takadirin zancen ay hasabu annahu lan yaqdir alaihi ahad, sai zama annahu din damiru sha'an kenan. Tsammanin shi dan adam cewa yadda al'amari yake babu wani mai isa da iko a kansa. Malai ce wallahu qadirun alaihi, lallai ko Allah shine mai cikar iko akan dukkanin wani dan adam, kamar yadda shi ke da iko akan dukkanin wani abu da ka sani a duniya, dan adam da ma wanda ba dan adam din ba. Allah madaukakin sarki ce ya kulu, zaka ji mutum yana cewa ahalaktu malan lubada, na kashe kuɗi mai tarin yawa, nayi kaza nayi kaza. Ma'ana yana faɗar haka yana mai cika baki, yana mai ji da isa. An gane ko? Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, fankama da hura hanci da tada jijiyar wuya. Malai ce ai ala muharaba, alal muharabati li hifdhil adati wal mafakhir, yana faɗar haka dan ya nuna isa wajen tsare al'ada da kuma nuna alfahari. Malan lubadan ay kathiran li kasrati ma anfaqahu fi ma kana ahlul jahiliyyati yasammunahu makarim al akhlaq. Kuɗi masu tarin yawa, musamman idan mutum ya yi irin abin da mutanen jahiliya suka kasance suna yi, wanda suke tutiya da shi akan cewa manya-manyan ɗabi'u ne. A zo biki mutum ya yi bajinta, ya yi liƙi da silallan gwal. An gane ko? Wa yad'unahu mafakhira, suna ambatan irin wannan dan nuna alfahari. Fayabtakhiruna bidhalika, suna yin alfahari da hakan. Wa yara annahu ala haqqin bi ghabawatihi, kuma har mutum ya rinka yin haka yana ganin yayi daidai saboda wauta. Kamar yanzu ne mutum a ce ya kashe kuɗi akan abin da yake ba na alheri ba, amma kuma shi yana jin wata isa ce. Irin kashe kuɗin da ake yi wajen alfahari, ko dai na biki, ko wajen caca, ko wajen dukkanin wani abu da ya saba wa shari'a, inda zaka ga mutane sun fi kuzari wajen su ga sun kashe kuɗi. Yanzu idan da zaka rinka ganin kilif-kilif na bukukuwa da ake yi, kaga yadda mutane suke zubar da kuɗi ana takawa. Yanzu jiya jiyan nan naga wata a social media cikin irin takarunmu nan, ko takari ce ko ba takari ba, oho, ko irin 'yan matanmu ne dai wanda gari ya musu kyau, faɗa suke yi da ita da wata ƙawarta. Ta ce to ita ba maganar zagi, a zo a yi gasar yaga kuɗi. Ta ɗauko dala ta keketa, ta ce in kin isa mu kuɗi cin ubansu muke. Ta ce to ki ba a hankali. Bahaushe ma ya ci uban masara, yanzu kuma tana cin ubansa. A zamanin Malam Aminu Kano ba haka ake faɗa ba. Bambancin siyasa, saboda wata siyasa logonta shine masara, mutane suka rinka taka masara suna janta a mashin su ɗaura. Malam Aminu waliyin siyasa ya faɗa, ya ce wannan masarar da kuka ja ta sai ta ja ku. Yanzu ba ta ja, ta ma janye ta gudu ko? Dan yanzu in kaga an yi tuwon masara a gidan mutum isa ce. Ita masara tun ta gudu, yanzu shinkafa ce take jan mutane, kanwan masara, saboda ita shinkafa ta fi sauƙin sarrafawa. Yanzu da ₦1000 sai a dafa shinkafa a gidanka a ci da mai ko? Amma da ₦1000 za a ci tuwon da wahala, da wahala. To da tuwon shine mai sauƙi, shi yasa mutane suka raina shi, suka yi ta jan masara a ƙasa. To wannan ka'ida ce, duk abin da Allah ya hore maka shi, kai masa rukunsa, kai na kashi, ka wulaƙanta shi, to wata ran zaka sha mamaki, sai ka neme shi ka rasa, sai ka neme shi ka rasa. To da haka 'yan adam suna yin irin wannan. A lokacin jahiliya an yi, a yanzu ma kuma mutane suna yi. Ina tausayawa mai wadatar da Allah zai bashi wadata, ya zo kawai bikin rana ɗaya ya ta taka kuɗi, ya ta alfahari. Ga talaka a danginsa, ba sai ka je nesa ba, akwai waɗanda suka kwana ba su ci ba.
Akwai wanda suke buƙatar kuɗin magani, akwai wanda suke buƙatar kuɗin makaranta, akwai wanda suke da buƙatu na larura na dole wanda sai da su za su rayu kuma sun rasa. Amma shi ya zo saboda alfahari, kila dan a burge abokai, dan a nuna wa duniya, dan kaza dan kaza. Zamani ne na social media, ta kai har riga zaka ga an yi ta kuɗi, wai a madadin ma a rinka liƙa, sai a riga ta dala sai a zira wa mutum, ko a riga ta naira a zira wa mutum, ko a riga ta riyal ko euro ko sterling pound a zira wa mutum, duk dan alfahari. Ubangiji ya ce to wannan abin da mutane suke yi lallai abu ne wanda yake mara kyau, kuma yana daga cikin mai ja musu wahalar duniya, yana daga cikin abin da yake jefa su a cikin bala'i ba sani ba. Allah ya ɗauki abu ya kimanta ka, ya mutunta ka, ba dan ya fi son ka ba, ya keɓance ka akan sauran bayi, ya baka ka wulaƙanta, to za ka jawo fushin Allah, wanda wannan kuɗin da Allah ya baka ba ya baka ba ne dan kai kai kaɗai, ya baka dan kai sadaka, dan kai kyauta, dan ka sada zumunci, dan ka riƙe wasu yara su ci arziki a tare da kai, dan a amfana da kai, kai ma ka amfana, amma ka wulaƙantar, kai abubuwan da bai dace da su ba, abin da al'umma da yawa za ta rayu da shi, ka zo ka ɓarnatar da shi a ƙanƙanin lokaci, kuma kana ganin ma wai kai abin kirki kai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi rantsuwa da wannan dan ya tabbatar mana da cewa wannan yana daga cikin abin da ke ja mana wahala a cikin rayuwa. Ibn Kasir ya ce, qala Ibn Abi Najih, Ibn Abi Najihin ya ce, wa Jurayj da Jurayj, wa Ata da Ata, an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda ya ce, fi kabad ay fi shiddati khalqin alam tara ilaihi. Yace da Allah ya ce fi kabad yana nufin cikin wahalar halitta. Shin yanzu baka ga yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci dan adam ba ne? Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Da haka dan adam tun fara wasa da wahala ya fara, to sannan kuma zai kare da wahala. Waɗansu malaman sun ce kabad shine matakan halitta, nudufatin, alaqatin, mudghatan, izaman, har izuwa ƙarshe. To sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce, ayahsabu an lan yaqdir alaihi ahad. Qala Qatada, Imamu Qatada ya ce, Ibnu Adam yadhunnu an lan yus'ala an hadha al-mal. Dan adam yana tsammanin ba wanda zai masa tambayo game da kuɗinsa da ya tara, min aina iktasabahu wa aina anfaqahu, ta inda ya samu da ta inda ya kashe. Sau da dama masu kuɗi ba sa tunanin wannan, duk da hadisai sun faɗa, amma mutane sai suke ganin kamar abin ba mai yiwuwa ba ne. Tambayar da suka fi jin tsoro ita ce ta EFCC a duniya. To shi kwa tunda yana ganin kasuwanci yayi bai da alaka da gwamnati, ta ina za a ce ya saci kuɗi ballanta na EFCC ta gayyace shi? To ko shakka babu akwai babban EFCC, ita ce ranar tashin alkiyama, da ɗan kasuwa da ma'aikacin gwamnati da mai sana'ar hannu, kowa sai an tambaye shi game da kuɗinsa, ina ya samu kuma ya aka ya kashe. Ya tabbata cikin hadisi manzo Allah ya ce, la tazulu qadama 'abdin yawm alqiyamati min 'indi rabbih hatta yus'ala an arba. Ba wani ɗan adam da zai gushe ta gaban zatin Ubangiji a ranar lahira, ko ya tafi wuta ko ya je aljanna, sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Daga ciki, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Za a tambaye ka game da kuɗinka, ta ina ka samu kuma ta yaya ka kashe. Da ka sai ka san ta inda ya kamata ka kashe, ya kamata ka kashe su ta hanya mai kyau, kamar yadda Alhaji Mamman Shata ya ce kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Ubangiji ya ce ayi hasabu, shin kuma ɗan adam yana tsammanin allam yarahu ahad, cewa babu mai ganin sa ne? Idan kana tsammanin haka ka daina. Allah yana kallon ka duk inda kake. Alam ya alam bi anna Allah yara. Dan adam bai san Allah yana kallon sa ba? Allah yana kallon ka. Wa tawakkal al azizir rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin innahu huwas samiul alim. Ba inda zaka shiga face Allah subhanahu wataala yana tare da kai da iliminsa da ikonsa, kuma yana kallon ka. An gane ko? Da haka kada ka taɓa yadda da ruɗin zuciya da ziga ta shaiɗan dan ka ganka wani ɗaki kullalle ka ce to ai ba mai gani na, barin ya abin da na ga dama. A'a, idza ma khalawta dahra abadan fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqib.
Duk inda ka shiga kake, ko da mutane ba sa ganin ka, to kada ka yadda da zuga zuciya da shaidan na cewa ba mai ganin ka. A'a, kullum ka rinka tuna wa zuciyarka akwai mai gani na, wanda shi rufe ɗaki baya hana ya gani, duhun ɗaki baya hana ya gani, rufewar rufin ɗaki baya hana kyamararsa ta keto ta ɗauke ka. Shine Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Da haka duk inda kake Allah yana tare da kai kuma yana kallon ka. Mali ce ayahsabu an lam yarahu ahadun fima anfaqahu, shin yana tsammanin ma ba mai kallon sa lokacin da yake kashe kuɗin? To fa ya'lam qadrahu, ya sani cewa ƙudurar Allah tana tare da shi. Wallahu alimun bi qadrihi, Ubangiji yana sane da gwargwadon kuɗin da yake da su da kuma abin da yake kashewa. Wa annahu laysa mimma yatakaththar bihi, kuma kuɗi bai kamata ya zama cikin abin da mutum zai tunƙaho da shi ba. Wa mujazihi ala fi'lihi sayyi, kuma kuɗi na daga cikin abin da za a yi masa sakamakon su idan yayi mummunan aiki da su. Thumma zakara ta'ala asbab al-hidayah allati waffarha lil insani law kana yasta'miluha. A ayoyi masu zuwa Allah zai gaya mana hanyoyi na shari'a da ya tara mana wanda inda a ce za mu bi su to ko shakka babu damun yi nasara, musamman dangane da abin da ya shafi mu'amala ta kuɗi, batar da su da kuma kashe su. Ubangiji ya ce alam naj'al lahu aynayn, shin yanzu ba mu muka sanya wa ɗan adam idan dina guda biyu ba? Aljawabu bala, amsa ita ce eh, Allah shi ya wa ɗan adam ido biyu, shi ya masa hanci biyu, shi ya masa kunne biyu, shi ya masa hannuwa biyu. Wannan kuma yana daga cikin ni'imomi da Allah ya maka dan ka gani kuma ka san me za ka yi. Yanzu akwai da yawan mutanen da suna da kuɗi amma idan ganin kuɗin ba su da shi. Naira 50 in ya ɗauka sai ya nuna wani ya ce a nuna a gaya masa nawa ce. Naira 20 sai an tantance masa nawa ce. Naira 50 sai an tantance masa, 1000 sai an tantance masa. To amma kai Allah ya baka idan da in ka zaro kuɗi daga aljihunka baka buƙatar wani tafinta, kawai zaka gane kaza ne. In ka siya a baka canji, kaga abin da ka bayar kuma kaga abin da aka baka. In zaka tsallaka titi da kanka kake dubawa ba sai an duba maka ba. Komai kana moruwa da ni'imar gani da Allah subhanahu wata'ala ya maka. Mala ya ce ayyu basiru bihi mal mar'iyat, idan dinan da su ne dan adam yake ganin dukkan abin da ake gani da su. Wa lisanan, shin ba mu muka sanya masa harshe ba? Yutarjimu bihi amma fi damirihi, wanda yake bayani da shi game da abin da ke cikin ransa. Idan kana da wani sako da ke cikin zuciyarka kake so ka isar, ga harshen bayani na. Wani Allah bai bashi harshen bayanin ba, ga saƙon a zuciya amma ba yadda zai fito da shi ya faɗa a gane ko a fahimta. To kai ko Allah ya maka wannan. Harshe yana da amfani da yawa bayan na me, bayan na magana. Ga amfanin jin ɗanɗano, ga amfanin ɗaukar abinci bayan baki da haƙora sun gama taunawa, ya ja maka shi ya ciki da shi. Wannan duk aikin harshe ne. To harshe ba ƙaramin ni'ima ce yake da ita ba, shi yasa Allah madaukin sarki ya sanya shi cikin jerin abubuwan da yake goranta wa ɗan adam da su a nan ta fuskar ni'ima. To sannan idan kana so ka fahimci gaskiya, da bakinka za ka yi tambaya, a yi maka bayani, ka gamsu, ya rage maka ka bi ko kar ka bi. In kana so ka isar da saƙo, da bakinka za ka yi bayani a fahimce ka, ka gamsar da wanda kake so ka gamsar. Kaga wannan ma ni'ima ce ba karama ba. Da haka alam naj'al lahu aynayn wa lisan wa shafatain, kuma muka sanya masa labba guda biyu. Yasturu bihima fahu, wanda da su yake lulluɓe bakinsa. Wa yasta'inu bihima ala nutqi, kuma su ma suke taimaka masa wajen furta magana. Wal akl, da cin abinci, wa shurbi, da shan abin sha, wan nafhi, da yin busa, wa ghairihi, da ma wani haka. Yanzu waɗannan labban da kake gani Allah ya maka kwalliya da su. Ai akwai masu cutar cinyewar leɓe ko? Ka kalli wani ka kalle ka, ya kuke? Haka ai kuna da bambanci. Yanzu ka kalli rago ko ɗan bunsuru a lokacin da akuya ta yi fitsari ya shanshana, ba ka gani yake take tale leɓensa, ya kamanninsa suke? Ba kyan gani.
Da aka labba da Allah subhanahu wata'ala ya ɗan adam ba ƙaramin ni'ima ba ce. Inda a ce yanzu zaka rasa su, zaka ga yadda halittar ka za ta koma wani iri, kai ba mutum cikakke ba, kuma dai kai a rasa wace dabba ce, ta gida ce ko ta dawa. Ubangiji madaukakin sarki ce wa hadainahu najdain, kuma muka shiryar da ɗan adam tafarki guda biyu. Ai bayyana lahu tariqal khairi wash sharri, mun yi masa bayanin tafarkin shiriya da kuma tafarkin bata. Bima arsalna minar rusuli, ta abin da muka turo masa na manzanni. Warawa Qatada, Imamu Qatada Ibn Di'ama as-Sadusi ya rawaito, qala ya ce dhukira lana anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu. An gaya mana, domin shi Qatada tabi'i ne, bai ga annabi ba sai dai sahabbai, ya ce an gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma huma najdani, ku sani tafarki dai guda biyu ne, alkhairu najdu khairin wa najdu shar, tafarkin alkhairi da kuma tafarkin sharri. Falima ja'altum najda sharri ahabba ilaykum min najdi alkhairi, dan me kuka fi son hanyar sharri sama da hanyar alheri? Malai ce wa hadha ma'ana qaulihi ta'ala, wannan shine ma'anar faɗin Allah madaukakin sarki cikin ayar da za ta zo. Abin nufi dai Allah subhanahu wata'ala bayan ya maka dukkan dangin ni'imomi na halitta da wayar da kai da ganarwa da baka dukkan abin da zaka yi amfani da shi wajen kaiwa ga abin da zaka amfana a duniya ko a lahira, domin ido zaka kalli ayoyin Qur'ani da shi dan ka karanta, zaka kalli ayoyi na duniya dan ka ƙara ilimi, ka ga aya ta rana, aya ta wata, aya ta dare, aya ta wuni, taurari da sauransu. Kuma da ido ne za ka tafi kasuwa don ka je kai kasuwanci, da ido ne za ka je ma'aikata don kai aiki, da ido ne za ka je wajen sana'a don kai sana'a. Kaga ido ya zame maka riba biyu, yadda za ka gina addininka da kuma yadda za ka gina duniyarka. To haka nan harshe, da shi za ka yi zikiri, za ka yi istighfari, za ka yi hailala, kuma da shi za ka kunduma ashar in wani ya ɓata ma rai, ko ba haka ba? Da shi za ka rama in wani ya ci zarafinka, kana da wannan damar. Da shi za ka yi tilawar ƙur'ani, da shi za ka yi tasbihi, da shi za ka yi istighfari. Ubangiji duk ya baka wannan damar. To haka nan labba, da su za ka ci abinci na halal, da su za ka furta kalmomi kyawawa domin suna taimakawa wajen magana, da su kuma za ka furta kalmomi munana, wal iyazu billah, da su ne za ka riƙe taba sigari ko wiwi ka zuƙa, ko ba haka ba?
Ba da lada.
To sai Allah ya ce wa hadainahu najdain, mun baka waɗannan kuma mun nuna ma hanyoyi biyu. Inna hadainahu sabila imma shakiran imma kafura. Mun baka baki, ko kai salati ko kai ashar, ya rage ma, ko kai zikiri ko kuma kai gulma, ko ba haka ba? Ko kai godiya ga Allah ko kuma kai sharri, kai kage, kai kazafi. In kai wancan ka ci riba, in kuma kai wannan kai asara. Mun baka kuɗi, ko kai sadaka, kai zakka, ka ɗinka tufafi na halal, ka ci halal da kai da iyalanka, ko kuma in ka ga dama ka yi ashararanci da kuɗin. Kowanne kai dai ka sani in kai zaka je ka samu sakamako. To da haka wannan yake nuna Allah ya ba wa ɗan adam cikakken dama da cikakken iko na yayi duk abin da yake ganin zai yi, shi kuma Allah yana nan a madakata zai masa sakayya. Ubangiji madaukakin sarki ce falaqta hamal aqaba.
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Makamanciyar ayar da muka fassara wa hadainahu najdain shine faɗin Allah madaukakin sarki cikin suratul insan, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an. Kalmar sami'an basira shine daidai da alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn. An gane ko? To sannan Allah madaukakin sarki ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, shi kuma daidai da wa hadainahu najdain.
Allah ya yi ka, ya baka ji, ya baka gani. A can a dunkule ya faɗa wa ja'alnahu sami'an basira, amma nan sai ya fayyace maka alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn. Nan kuma sai ya ce wa hadainahu najdain, can kuma sai ya ce inna hadainahu sabil. Da haka najdu a nan shine sabilu a can. Nan kuma an yi tasniya najdaini, hanyoyi guda biyu, can kuma sai aka ce imma shakiran wa imma kafura. Da haka malamai suka ce wannan ayar taro da taro da waccan ta fuskar ma'ana, ko da sun bambanta ta fuskar lafazi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce falaqta hamal aqaba, ina ma dai a ce zai aikata gagarumin aiki. Mala ya ce ai allazi anfaqa malahu fi muharabatil haqi, ana nufin shi wanda ya amfani da dukiyarsa wajen aikata ayyuka na asha, ina ma dai a ce yayi wani gagarumin aikin da ba wannan ba da dukiyar. An gane ko? Mala ya ce lil muhafazati ala taqalidil jahiliya, yayi waɗancan miyagun ayyuka ne dan kare al'adun da ya gada na iyaye da kakanni. A yau mutanen da suke liƙe-liƙe spraying ɗin kuɗi a wajen biki ko wani abu makamancin haka, ai dan kada a manta an gada ne iyaye da kakanni. Tun iyaye da kakanni aka tashi ana wannan maguzancin, barnatar da dukiya cikin abin da ba zai jawo amfani ba, ko dai a gidan ajo ko kuma a wajaje na masha'a, mashaya, gidajen gala ko makamancin haka, da sunan tunawa da al'adun da aka gada iyaye da kakanni. To tun lokacin jahiliya mutane suna wannan, ina ma a ce sun bar wannan sun yi abin da ya fi wannan mahimmanci, kuma shine wanda zai kai su ga samun riba duniya da lahira. Mala ya ce ai halla anfaqa liqtihamil aqabati fa ya aman, ina ma a ce yayi amfani da dukiyar wajen afkawa cikin wata babbar gidauniya, wata babbar gona wacce take cike da alkhairai, fa ya amanu, in yi hakan da ya samu kwanciyar hankali. Malai ce fal aqabatu, kalmar Aqaba fil asli, a asalin larabci, at-tariqu sa'ab, shine hanya mai wahalar bi. To ina ma a ce yayi amfani da dukiyarsa dan keta wannan hanya mai wahalar bi da samun wuce ta. Fil jabal, wacce take a tsakankanin duwatsu. Waqtihamuha, abin da ake nufi da kutsa mata da Allah ya ce falaqata, ina ma falaqata hama, ina ma ya kutsawa al-aqaba, hanya mai wuya shiga, ai mujawazatuha, ina ma ya ketara ta. Wal muradu bidhalika, abin da ake nufi da haka mujahadatun nafsi, ƙoƙarin fin ƙarfin zuciya, fi fi'il da'ati, wajen ayyukan da'a, bil mali wal badan, da dukiya da kuma jiki. Ina ma a ce dan adam kuɗin da yake kashewa wajen sakarci yayi amfani da su wajen alkhairi. Ina ma a ce ƙarfinka da kake amfani da shi wajen sharri kayi amfani da shi wajen alkhairi. Ina ma lokacin da kake ɗiba na hirar kan titi ba gaira ba dalili, ci naman wancan, zinɗan wancan, gulman wancan, kayi amfani da 1/3 wannan lokacin wajen karatun Qur'ani, da ka zama wali. Yanzu duk masu zaman daban majalisa, wani zaka samu awa 5 yake a majalisa kullum sai ya yi ta. A lalace kenan. Majalisar wani ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban. Kuma aƙalla kowace majalisa sai an yi mai awa 1 aƙalla kenan. Kuma aƙalla majalisar nan ko da ana zikiri to sai an yi zancen banza na shiririta na awa guda, zikirin bai fi na minti 5 ba. Wannan in kama ɗauka cewa mutum ya san addu'ar zama da addu'ar tashi. To a ce wannan zaman da kake na majalisa kullum, ina ma dai a ce kana yin 1/3sa wajen neman ilimi, 1/3sa wajen karatun Ƙur'ani, 1/3sa wajen zikiri, kai wani 1/3sa ma wajen neman na kanka. Wanda za ka samu majalisa yake da ita amma bai da kasuwa zuwa, majalisa yake da ita bai da wajen sana'a, majalisa yake da ita bai da kaza. Kaga mutum ya zo ya zauna a majalisa tsawon lokaci, sai yunwa ce za ta tashe shi, kuma in yunwa ta tashe shi ya rinka bin mutane roƙo. Kai da Allah ya baka lafiyar fita ka nema, amma ka zo ka ɓandatar da lafiyar. Kai da Allah ya maka arzikin da ka samu ka ci na safe, maimakon kai amfani da na cikin ka kafin ya zagwanye ka tafi neman na rana kan yunwa rana ta dawo. Wannan shine abin da Allah yake mana hannunka mai sanda a nan. Ina ma dai damar da kuke da ita wajen yin abubuwa kun karkatar da ita wajen ayyukan alheri. Ina ma dai damar da kuke Gudanar da ita wajen yin abin da ba na alkhairi ba, za ku yi amfani da ita wajen gudanar da abu na alkhairi. Aƙalla ɗan adam ba mala'ika ba ne, dole dole ne yana da wani rabo nasa na rai, kamar yadda ake faɗa a zance a ce rai dangin goro ko. Dole ne wani lokaci ɗan adam dole sai ya saki hanya. To amma 50-50 ake ƙoƙari ake, ana sara ana duba bakin gatari. Na yi zaman majalisa na minti kaza, to kuma in zo in kulle kaina a ɗaki in yi karatun ƙur'ani ko izu 2. Na yi zaman majalisa na minti 20 ko 30 ko awa 1, to ina ma kuma da daddare in samu in yi shafa'i da wuturi. Ina ma kuma da safen ma kan in fito majalisar, tunda dai dole sai an fito, ba za a fasa ba, na yi walaha. Ina ma kuma ina zaune a majalisar, idan na ga wani abu wanda yake ba daidai ba za a yi, zan danna zuciyata in gana kishi, na shigo da wa'azi. Ko da za a ce kai wani kafiya wa'azi, Ustaz ko dan sai shedan ya sa sun sa ma wani suna dan su karya ma gwiwa, ai ga Ustaz nan, ga akramakan lahu. Dole to ko shakka babu rayuwa haka take, ribar ta ake. Abdullahi dan Amr dan As ya ce na kula da manzon Allah a majalisa in ana zaune yana faɗa sama da sau 100, amma kula nake da bakinsa ba tare da kowa yana la'akari ba. Rabbi gifilli wa tuba alayya innaka antat tawwabur rahim. Yace sai faɗi wannan sau 100 a majalisa. Kuma kar ka ɗauka majalisar manzo Allah fa irin taka ce, majalisar sakarci da shashanci da zaman bakin titi, zaman babu rini ba matsa, zaman kare a karofi ko. To ba irin wannan majalisar bace. Amma duk da haka kaga yadda manzo Allah yake amfanan lokaci, yake ƙoƙari, yake saving time. To amma wani wallahi sai ya zama majalisa awa guda ba istighfari ba hailala, sai shirme da soki burutsu. In an yi sa'a ne ma bai ci naman wani ba, in an yi na sa'a ne bai wani kazafi ba. Domin ita zaman majalisa na daga cikin sharrinta, bayan ɓata lokaci dole sai kun nemo topic ɗin tattaunawa, ko na ƙarya ko na gaskiya. Kowa Allah Allah yake ji wani labari dan ya kawo. To in kowa ya rasa, shedan zai fara nuna muku mutane masu wucewa. Duk wanda ya wuce sai kun yi magana a kansa. A yi maganar motoci, a koma maganar masu tafiya a ƙasa, a koma maganar wayoyi, a koma maganar menene, a yi ta siyasa, a yi ta ƙwallon ƙafa, a tashi da musu, ana jin haushin juna. To duk ire-iren waɗannan abubuwa su ne dai zaman majalisa. Da haka mu yi ƙoƙari dukkan wata dama da Allah yake bamu a wajajen aikin alkhairi tafi tafiya. Ko da za mu yi sharrin, to ya zama muna goyawa da alkhairi. Kada shaiɗan ya ruɗe mu, mu ta sharrin mu manta da alkhairi, mu ta sharrin mu manta da alkhairi. In ɗan siyasa ne kai, ko da za a tafi ralin siyasa, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi soki burutsun siyasa, wanda wai ba daidai ba ne a yi, amma in ya zama dole sai an yi, to kuma ya zama akwai wani kaso na ayyukan alkhairi. Shi yasa kullum muke tunawa 'yan siyasan mu na yau da 'yan siyasan mu na jiya da shekaran jiya, shi yasa suka fi ku riba, ba ku sani ba. Yanzu ɗan siyasa sai kai mulki na shekara 10 ƙila a majalisa, sanata ko ɗan majalisa, amma da ka sauka tenuwa ɗaya wani ya tafi, an manta da kai, an manta da kai. Hata gwamnoni waɗanda suke da damammaki na aiki, wanda suke da grant, sai kaga da yawansu ƙanƙanin lokaci an manta da su. Saboda me? Saboda duniyar kaɗai aka sawa gaba. Duk abin da duniya kaɗai ka sawa gaba zai ƙare, amma kana yi kana ajiyewa a asusun lahira, sai kaga ba za a manta da kai ba. Yanzu ka nuna min titin da Sardauna ya gina, titi a ce wannan titin Sardauna ne, in ma dai akwai ya ɓace, mu ba mu riske shi ba. Amma gwamnoni nawa suka yi titi yau ba su kai Sardauna suna ba? Saboda Sardauna ya haɗa da siyasarsa da addininsa, da siyasa da da'awa, haka yake. Sai ka je ƙauyen Maguzawa su ce maka rabansu da wani musulmi ko wani mai mulki ya zo nan tun Sardauna, da ya zo ya musuluntar da su, ya ba su carbi, ya ba su kuma fasta ta NPC ko ya ba su fasta NPC, ya ba su carbi, ya ba su turmin atamfa mai hotonsa. To ina ma a ce 'yan siyasar mu yanzu haka suke yi. Sardauna bai yi siyasa da rabawa 'ya'yan mutane ƙwaya ba, ko ba haka ba? Sardauna bai yi siyasa da yawo da 'yan bangar siyasa ana ɗaga makami ana tunzura yaran mutane suna soke-soke suna yanke-yanke junansu ba.
Sardaunan hotunansa nawa zaka ga ya fito da masallaci? Hotunansa nawa zaka gan shi da turƙeƙen carbinsa da rawani? A gidan sarauniyar Ingila ya tashi, amma ka kawo mun hotonsa da kwat ɗaya. Saboda riƙe al'ada da riƙe dattako da addini. Ba mu ce su Sardauna ba su da kurakuransu ba, ai ba mala'iku ba ne. Amma dai sun yi abin da da a ce 'yan baya sun kwatanta irin nasu ma da yau ba a haka muke ba. To haka nan masu kuɗin mu a da, yanzu mai kuɗi wane da mai kuɗi wane wanda yau shekararsa kaza da mutuwa, amma har yanzu ake ambatansa da alkhairi. A yau masu kuɗin yau sun fi su kuɗi, amma su arziki suka fi su. Mai kuɗin da bai san ba arzikinsa kawai ya tsaya akan 'ya'yansa, arziki na al'umma ne. Masu kuɗin da 'ya'yan dangi gaba ɗaya su suke musu kayan sallah, jarinsa gabaki ɗaya bai kai miliyan 1 ba a kuɗi irin na da masu albarka da kuma zuciya mai kyau da yake da ita. Amma yau kai kana da jarin biliyan 1, ba ka iya ɗan ƙaninka kayan sallah, ba ka iya sa ɗanka da ɗan maƙocinka makaranta, ba ka iya kaza, ba ka iya kaza. Ga kuɗin amma babu zuciya. Ba ma a ganin bajintarka ta kuɗi sai shirme da shiririta ta taso. Ƙila sai a wajen biki, ƙila sai a wajen siyan ƙasa, kai ta siya. Duk inda aka ji waɗansu marayu sun gaza za su sai da gidansu, kai ne mai siya. Ba ta ne kar ka sayi gidajen marayu ba, domin wani lokaci siyan taimako ne. Dan kuma akwai waɗansu masu kuɗi na rasa daga ina suka samu wannan fiƙihun, su kuma in dai aka zo aka ce su sai gida na marayu ba za su siya ba. Ai taimako da su yi bara fa, ai gwanda ku sai gidansu ku rufa musu asiri ko? To amma ka rubuta ka ajiye, yadda ka sayi gidan marayu za a sai naka, dole ne ai. Ƙila waɗancan iyayen marayun sun fi ka komai a duniya lokacin da suka rayu, amma hakan bata hana yau da gobe sai da 'ya'yansu suka zo suka sai da gidan ba, to kai ma za ka siya. Amma yi ƙoƙari ka tallafi marayu ta yadda kai ma gaba in ka tafi za a zo a tallafi naka. Duk mutumin da yake so bayansa ta yi kyau, to shi ma ya kula da bayan na gabansa. Amma ka sani ko ba daɗe ko ba jima za ka yi baya, sai ka wuce. To da haka Allah maɗaukin sarki yana faɗakar da mu, ina ma dai a ce damammakin nan da muka baku kun yi ƙoƙari wajen fuskantar mafi girman ƙalubalen da ke gabanku. Shine hanya mafi haɗarin da kowannen ku sai ya bi ta, ita ce hanyar mutuwa, hanyar shiga kabari, hanyar tsallake siraɗi, hanyar da dole sai an bi ta, ko wuta za a je ko aljanna za a je. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Da haka Ubangiji ya ce falakta hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, wa ya sanar ka hanya mai wuyar wucewa, allati yaktahimuha ta'zimun li sha'niha, ko allati yuqtahamuha, wacce ake kutse mata ko ana so ko ba a so. Mala ya ce ta'zimun li sha'niha, Ubangiji ya faɗi hakan ne dan ya kambaba mana sha'aninta, ya nuna mana girmanta, ba wasa bace ba. Wal jumlatu i'tirad, jumla ce ta karan dori. Wa bayyana sababa jawaziha bi qawlihi, Ubangiji zai gaya mana dalilan da in mun yi riko da su duk wahala hanyar ba za mu ga wahala ba, za ta yi mana saukin wucewa. Shine Allah ce fakku raqaba, yan tauyaye. A lokacin da ake bauta, ka je ka samu mutum yana kangin bauta, ka sa kuɗi mai tsada ka siye shi, ka yanta shi dan Allah, ya sha iska yanci, irin abin da sayyidina Abubakar ya ta yi da kuɗinsa. Wata hikimar Allah, lokacin da manzo Allah ya fara da'awar musulunci, mafi yawancin wanda suka amsa bayi ne. To gashi sun shiga musulunci amma kuma bayi ne, kuma iyayen gidansu arna ne. Haka ga ƙoshi ga kwanan yunwa, ba za su iya addinin ba, domin shi ubangida yana da iko akan bawansa. To a wannan lokaci sayyidina Abubakar ya ɗauki kuɗi yake zagayawa cikin garin Makka. Waɗannan bayi da suka musulunta, iyayen gidansu da suka fahimci sun musulunta suke gana musu azaba. Abubakar ya rinka zuwa yana siyan su. Shi ya sayi Ammaru da Yasir babansa da Sumayya, shi ya sayi Bilal, shi ya sayi kaza, shi ya sayi kaza. Da haka ya taɓa wucewa ya tarar da Umayyatu bin Khalaf. Umayyatu bin Khalaf shine ubangijin Bilal. Yana azabtar da shi, ya kwantar da shi a cikin rana irin ta Sahara, kamar a ce a tsakiyar kan kwalta, a tsakiyar rani, 12 rana ka zo ka ce mutum ya tuɓe ya kwanta a tsakiyar kwalta.
Kana ɗaukar wannan tururin kuma ka ɗauko dutse mai nauyi ka ɗora masa a ciki, don ma kada ya rinka ɗagawa ko kada ya rinka motsawa, zafin kwaltan ya rinka shigarsa sosai. To haka ya zo ya tarar da Bilal. Malaman tarihi suka ce zafin da saharan Makka take yi a wannan lokacin, in ka ɗauki ɗanyen nama ka ɗora yana gasuwa. Amma irin haka ake wa Bilalu, a kwantar da shi ya suma, ba ruwansu da sumansa, suna ƙona shi, suna gallaza masa don ya yarda ya bar musulunci. Wata ranar Sayyidina Abubakar ya zo wucewa ya ga azabar da ake wa Bilal, ya ce da ubangidansa, ka ji tsoron Allah, shi ma mutum ne fa kamar kai, kake masa irin wannan. Yanzu da kai ne kake bawa shi yake ubangida, zaka so a yi maka haka? Ya ce ina ruwanka Abubakar, bawanka ne ko nawa, kuɗinka ne ko nawa? Kamar kai ne yanzu wani ya ga kana dukan akuyarka, ya ce ina ruwanka, akuyarka ce ko ta? Sai ya ce in ka ji haushi ka siye shi ma. Sai ya ce to nawa ne? Ya faɗi kuɗi masu tsada. Abubakar kuma dan bajinta ya ce wallahi ba zan taya ba. Kamar abin ₦10 a ce maka miliyan 1, ya ce na siya. Ya ce ga ta nan ka sake shi ya bauta wa Allah. To kaga wannan ba karamar hanya ba ce. To yanzu babu bayi, amma akwai makwafinsu, su ne 'yan kurkuku. 'Yan kurkuku kwatankwacin bayi ne, domin duk abin da ya cancanta ake yi wa bawa a da, za ka samu ɗan kurkuku shi ake yi wa. Ƙololuwar abin da bawa yake fuskanta shine rashin yanci. Akwai bayin da suna cin abinci mai kyau, suna sa tufafi mai kyau, amma uwa uba yadda ka san akuyoyi haka suke, ba su da yancin kansu. A kowane lokaci ba su wuce fargabar a sa musu igiya a wuya a kai su kasuwa a siyar ba. Kamar yadda yanzu kai ma a gidanka ai zaka iya ba akuyarka duk wani abu mai daɗi, amma tana cikin fargabar koyaushe ka ga dama zaka iya yanka ta, koyaushe ka ga dama zaka iya kyautar da ita, koyaushe ka ga dama zaka iya janta ka sa mata igiya ka kai ta kasuwa ka siyar. To wannan fargabar ta fi dukkan wannan abincin da kake bata. Gwanda ta zauna da yunwa amma cikin me yanci. To haka ɗan kurkuku, duk abin da zaka ba ɗan kurkuku na abin daɗi a cikin gidan kurkuku, gwanda yana waje ko wahala yake sha, amma yana da iskar yanci, ya je inda yake so lokacin da yake so, ya yi abin da yake so lokacin da yake so, ya bar abin da yake so lokacin da yake so. Wata rana na taɓa jin wa'azin Ƙala Rawi, ya ce wata rana da malaman Kano suka sa aka kama shi, aka kai shi wata kurkuku can ƙirƙiri, wai yana fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Yace to hayatan tayyiba a kurkuku shi ya ga hayatan tayyiba. Yace da safe a kawo masa shayi da biredi da wainar kwai, ayi kaza ayi kaza, duk ya faɗi kayan daɗi. Yace kuma ma 'yan mata ne suke zuwa ma su mammatsa su su yi musu allura. Yace to amma fa duk da haka gwanda muna gida muna shan kunun tsamiya, gwanda muna gida muna shan kunun tsamiya saboda rashin yanci. Da haka a yanzu idan kana da wadata ba bawan da zaka yanta, je ka gidajen yari. Ba mu ce ka je gidajen yari ka fito mana da 'yan sara suka ba, waɗannan kam kamata ya a ɗaure su, sukan ca Allah ya a ɗaure su. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan ay yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Malamai suka ce annafiyu min al-ard shine ay musu life imprisonment. Duk mutumin da aka san dan ta'adda ne, dan sara suka, a kama shi a ɗaure shi, domin ɗaure shi hutawar al'umma ce. Ba irin abin da 'yan siyasa suke mana ba a irin wannan lokacin. In siyasa ta tunkaro, su tayo mana belin su, suna dawo mana da su cikin gari. Rayuwar mu tana cikin fargaba, rayuwar al'umma tana cikin fargaba. Gasa suke, wancan an kama ɗan daba kaza ya kwato, wancan an kama ya kwato, saboda kowa yana so a tawagarsa a samu wanda za su iya bakin ɗinsa. 'Yan daba, 'yan sara suka wanda ya kamata a ɗaure su ɗaurin dindindin rai da rai, amma a dawo ana raba musu motoci, su ma kamfen suke suna shigo da wasu dabar. Dilolin ƙwaya, a madadin a ɗaure mana su rayuwar rai da rai, amma ana fito da su suna sayar da kayan maye, suna lalata al'umma. Yanzu a satin can wani ɗan uwa ya turo min wani kilif, abin mamaki, a ƙasan Yamurai yadda ake wa 'yan masu sai da ƙwaya. A ɗaure mutum a filin Allah ana bidiyo kwabarin, sannan kuma ana zane shi, daga shi sai ɗan kamfai. Su ba su suke ƙera ƙwayar su kawo ta nan, amma kaga yadda suke kyaman mai sai da ita. To amma mu yau zaka samu, ni na san uban da na shiga kes ɗinsa, 'Ya'yansa guda biyu suka tare a gidan wani mai sai da wiwi. Saboda tsabar mutuwar zuciya sai dai ya zagaya shi ma a ɗan fitar da shi, amma 'ya'yan ya je musu rijistar 'yan sai da ƙwaya ne. A haka ɗaya daga cikinsu wata rana ya sha ƙwaya da abokinsa, abokin ya nutsa masa kwalba a wuya ya kashe shi, kuma ya dawo yana bin waɗanda suka kashe ɗan a bashi wani kuɗi a fitar da shi. To da tsabar lalacewa. To da haka abin da muke nufi da ka je gidajen yari, ka je ka samu mutanen da a wajen neman arziki suka samu mummunar ƙaddara. An ba shi kaya na 10,000 ya je ya kewaya, a 10,000 nan fa sai ya sayar zai samu 200. Ya fito gidansa ba a ci ba, ya ga ya yi cinikin 3,000, to ya zai yi? Ya kaga dole ya je ya sai koko da ƙosai ya kai wa yara. Irin wannan 3,000, 10,000, 50,000, 100,000 duk suka narke masa. Irin wannan zaka sa kuɗi mai nauyi ka fito da shi. Irin wancan kuɗin da kake liƙi da su a wajen biki na banza ba gaira ba dalili, ka fito da wannan mutumin a 50,000 ko a 100,000, ka sake ɗauka wata 100,000 ka ba shi jari. To kaga ka yi fakku raƙaba, ‘yanta baiwa, ‘yanta wuya. Ka samu mutumin da zuciyarsa bata mutu ba, ga mata, ga iyali, ga 'ya'ya, ga gidan haya, ya fito kasuwa da jarinsa na gyaɗa a wulbaro, jarinsa na rake, jarinsa na mangwaro, na ɗata, kwata-kwata jarin bai fi 15,000 ba. Amma za ka sha mamaki wani lokaci mawadata za su tsaya su sai gyaɗan ₦10, amma jira yake ya karɓi canji. Haba, ina tausayin yake? Yanzu har kana tunanin wannan baya buƙatar canjin? Jira kake dole sai ya ce allazi wahidi? Ai baka yi tunani ba gaskiya. To za ka irin waɗannan fitar da su daga cikin damuwa shi yake fitar da kai kama daga dukkan wata damuwa da za ka fuskanta. Idan ka sanya wa waɗannan kyakkyawan yanayi suka samu kyakkyawan nutsuwa a rayuwar duniya, sai ka je ka mutu ka kwanta a kabarin ka lami lafiya. Duk wata matsala da ake ji za a iya fuskanta a kabari, kai ba za ka same ta ba. Duk wata mummunar kaddara da Allah ya kaddara za ta samu 'yan kasuwa, sai Allah ya tsame ka daga ciki. Duk wata mummunar kaddara da Allah ya kaddara za ta same ka a cikin iyalanka, sakamakon ka fitar da wasu iyalai daga mummunan kangi, kai ma sai Allah ya fitar da kai. Haka wannan yana daga cikin abin da mutum in yana da hankali da tunani zai samar wa da kansa kyakkyawan yanayi. Kyakkyawan yanayi a wannan duniya, kyakkyawan yanayi a kabarinka, kyakkyawan yanayi a gobe kiyama idan Allah madaukakin sarki ya tashi bayi. Sau da dama ina faɗa ina nanatawa, da yawa zaka ga akwai masu kuɗin da sun zama mahadi mai dogon zamani, duk da muna zamani mai ƙaramin zamani. Domin wannan zamanin zamani ne mai tafiyar ruwa da mutane, zamani ne mai ƙaramin zamani. Yanzu nan zaka ɗaga, yanzu nan zaka sauka. Da ma ba wai sauka ne ba a yi ba, amma mutanen da da yake sun riƙe waɗansu abubuwa kyawawa na addini da taimako da sanin ya kamata, Allah yakan ara musu zamani. Kai ko masu mulkin da azzalumai sun fi tsawon zamani akan na yanzu. Yanzu ko Fir'auna, kafin ka samu wani mai mulki irin Fir'auna a yau ta fuskar tsawon zamani, ba za a yi ba, ba za a yi ba. Duk da iskancin fa yake yi, amma Allah ya ara masa dogon zamani, dogon zango. To me yasa mu zamanin mu yanzu ya zama ƙaramin zamani? Saboda duniya ta zo ƙarshe, duk abin da ya zo ƙarshe gudu yake. To sannan kuma abubuwan da da mutane suke yi wa Allah yake kau da kai, yake ɗaga ƙafa, yanzu an daina. Za ka ga a da mai kuɗi ko riba yake ci yana kyauta, amma yanzu ka yi kyau ka ci riba kai rowa. Da ko ɗan damfara ne, ni na taɓa sanin wani ɗan damfara tun muna yara ake cewa kuɗin takarda yake yi, amma wallahi kullum a gidansa sama da mutum 50 suke cin abinci, amma fa kuɗin takarda yake, irin kuɗin damfarar nan. Amma yanzu kai ko wannan kai rowa, to ya za ka yi dogon zamani? Ba za ka yi dogon zamani ba. To amma za ka ga mutanen da kuɗinsu na halal kuma ga alheri, ai ko dole su yi dogon zamani. Ba muna cewa dole dan Allah Allah ba a yi masa dole, amma ita sunnar rayuwa haka take. In ka kwatanta sai Allah ya kwatanta maka, in ka kyautata sai Allah ya kyautata maka. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fakku raqaba. Ba dole ne sai 'yan gidan kurkuku ba. Yau mutane da yawa suna yawo a titi amma 'yan kurkuku ne, domin wani gashi a sake ɗin amma gwanda ma yana kurkukun. Dan gwanda a can kurkukun ma ko da dai za a bashi ba mai daɗi ba dai za a bashi.
Ko ba haka ba? Shi yasa da yawa wasu masu laifi yanzu idan an zo sallama su an yi belin sai su ce za mu dawo, saboda in suka fita waje ma wahalar ci da sha ta ishe su, amma ko ba komai a gidan yari ko dai ba mai kyau ba ne za a ba su su ci. To da haka ba wai dole wani tafiya gidan yarin za ta yi masa wahala, wani kuma in ya ji an ce gidan yari sai ya ɗauka iya gidan yari kaɗai ake nufi. A'a, ina maƙotanka waɗanda suka kwana ba su ci ba, ina 'ya'yan maƙotanka da ba sa zuwa makaranta, ina 'ya'yan maƙotanka da ba su da lafiya, ko matar maƙocinka da ba ta da lafiya, ina kaza, ina kaza, ina yaranka na kasuwa da suke hidimta maka suke tara maka dukiyar. Ka tuna da buƙatunsu, su ma mutane ne. Yaya suke rayuwa, yaya iyalansu, yaya iyayensu. Wannan duk yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala yake tallata mana mu amfani da damammakinmu da dukiyoyinmu domin mu samu babban rabo. Ubangiji ya ce fakku raqabatin minar riqi bi an itaqaha. Mala ya ce ai shine yanta baiwa, ya fitar da ita daga kankin bauta ta hanyar yantar da ita. Aw it'amun, ko ciyar da abinci, fi yawmin dhi masghaba, a lokacin da ake tsananin yunwa. Yawmu a nan ana nufin waqt, lokaci, domin Larabawa sukan ce yawmu rana, ba suna nufin kawai rana ba, suna nufin lokaci. Sawa'an da daddare kaga mutum yana cikin yunwa, ka bashi abinci. Da rana kaga mutum yana cikin yunwa, ka bashi abinci. Wannan babbar ibada ce kuma Allah yana santa. Ciyarwa a lokacin yunwa, ciyarwa a lokacin talauci. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi Allahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Da ka ko ciyar da abinci, kai mawadaci ne, ka sa a gidanka kullum a rinka abinci a irin take away ɗin nan, sawa'an na mutum 10 ne, ba wai garau garau ba, matsakaici, ba a ce sai ka yi irin abincin ranar biki ko ranar sallah ba, amma matsakaici, madaidaici. Ba dole sai irin wanda ake ci a gidanka taro da taro ba, amma dai irin wanda talaka zai ci ya gode wa Allah ya gyatsa. Ka fito da irin wannan abincin ko da na mutum goma goma ne a titi kawai kana bi kana ba mutane kana wucewa da ɗan fiye watanka, wanda za ka ga da yawa mu a ƙasarmu ba mu san irin wannan ba, amma a ƙasashen Larabawa ana yi. Kana tafiya kawai ka ga mota ta yi fakin, irin ƙatin ƙatin ɗin motocin nan masu firij da menene, motocin kamfani wanda ake tallace-tallace da su, kawai za ka ga mota ta zo danja tana raba abinci, tana raba abinci. Wannan yana da kyau. Kuma in so samu in za ka irin wannan rabon, tafi wata masana'anta. Yanzu irin kamfanin nukan nan da ake sako ma'aikatan su fito waje su zo su ci abinci, wanda kai ka san duk mutumin da ya tafi aikin kamfani zuciyarsa bata mutu ba, halaliyarsa yake ne ba, kuma da ƙyar yake samun abin a cikin albashin yana cirewa yana cin abinci ne dan dole sai an ci abincin, ba dan albashin yana isarsa ba. Domin dole idan na faɗi wannan sai na yi kan dagarki da wannan magana, kada wani ya dawo danjojinmu yana raba abinci ya ƙara mana gosulo, kuma ya kwaso wasu daga kasuwa su dawo danja, don wasu dawowa za su yi wallahi su daina fita, dawowa za su yi su daina fita, don mu ɗabi'ar mu haka take. To tafi can masana'antu ka je kana yi. In ma kai kanka kana da yara a kamfanin ka, to ka fi kyautata musu, su suka fi kowa cancanta ka kyautatawa. Amma kar ka dawo danja wasu 'yan dako su daina dako su dawo karɓa abinci. Dama mai neman kuka ne a jefe shi da kashin awaki. Sai ka ga mutane inda a danjar kana ganin masu guntun hannu da guntuwar kafa da masu ɗingishi, to ƙatti za ka ga sun zo sun kore su ma sun dawo ƙwace abincin. To da haka dole ne idan ka yi magana ta yi taimako a ƙasar Hausa sai ka yi dajiya akan magana, saboda Bahaushe ya kai inda ya kai na abun mamaki wajen mutuwar zuciya. Duk a Najeriya muke, amma ka je kudu ka gani. Ba a ce dala iya Kano take tashi ba, ba ta tashi a Lagos, amma ka je ka ga adadin almajiran ba ɗaya ba ne. A can mafi yawancin mutanen da zaka gani masu neman na kai ne ba almajirai ba, amma a nan adadin mutanen da zaka ga masu neman na banza da mutuwar zuciya sun fi yawa akan masu neman na kai. To dai ya ƴan uwa, idan za mu yi taimako, mu yi taimako da ma'anar taimako. Duk mawadacin da yake so ya yi taimako, to ya je ya samu shawarar masana, ya samu shawara malamai su feɗe masa hanyoyin taimako, sannan kuma masana shi kansa da gogayya ta yau da kullum ya gano me abin da in ka yi taimako ne, me kuma abin da in ka yi daɗa lalata mutane ne, ba taimakon su kake ba. Wani lokaci da ka zo kana ta raba musu tuwo, Wanda ka rinka ɗaukar 'ya'yansu biyar biyar kana sawa a makaranta ya fi. Tuwo duk yadda ka kai da ba su tuwo, wata ran za ka mutu, dole ba da tuwon nan sai ya tsaya. Amma ka kai 'ya'yansu ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, ka sa su a makaranta, ka ɗau nauyinsu tun daga firamare har suka dire, ko ka kai su wata masana'anta suka iya sana'a, to su sai su ciyar da iyayensu tuwo. Shikenan, ka yi maganin wannan. Eh, tuwo ne, amma wannan short code, wancan kuma long way. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Ubangiji ya ce yatiman, ga maraya, za makarbatin, na kusa, ai qarabatin, na kusa. Domin Allah duk lokacin da zai ce kayi taimako yana cewa kayi ga na kusa. Muna faɗa muna nanata, da kowane ɗan uwa zai ja ɗan uwansa a jiki ya sada zumuncinsa, to da mun daina ganin almajirai akan titi. Da kowane dangi za su yi abin da ya kamata i junansu, su samu haɗin kai da fahimtar juna, masu ƙarfin ciki su taimaki raunanan ciki, to da an zauna lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya kasa masu dama a cikin kowace ƙabila, ya kasa masu dama a kowane gida. Ba wata zuri'a da za ka samu tun daga alifin ɗinsu zuwa ya'un ɗinsu duk talakawa ne, tun daga A ɗinsu zuwa Z ɗinsu duk talakawa ne. A'a, sai dai za ka samu a wani familin masu kuɗin sun ɗan fi yawa, talakawan ba su da yawa. A wani familin kuma talakawan suka fi yawa, masu kuɗin ne ba su da yawa. Ko da kai marayun masu kuɗi da marayun talakawa, kowa ya fito titi, kowa maraya ne. Wannan ba daidai ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ɗabi'ar ash'ariyin yan sai a ce to duk abin da kowa yake da shi ya taho da shi. Za ka samu wani kuma sun saba yi wa kansu haka, babu ƙwange, suna da kyakkyawar zuciya ta taimakon juna. Wani za ka samu a gidansa akwai buhun shinkafa biyar, wani a gidansa kwano biyu ce, wani a gidansa rabin kwano ne, wani yana da kuɗi 100,000, wani 50,000, wani 2,500 ce, wani ma 750 ce, wani ma kuma ko sisi babu. To haka sai a zo a tattara. In aka tattara sai a ce to kowa ya kawo, sai a zo a tara. In aka tara sai a ce to a raba daidai, mai 100,000 can da mai naira 2,500 ɗin can da mai 750 duk za a raba yanzu su dawo daidai. Mai wancan buhun shinkafa kwano kaza da mai buhu kaza da mai kaza za a zo a raba daidai. Haka suke. Manzo Allah ya ce ni nasu ne sunawa ne, saboda koyawa al'umma taimakon kai da kai, ni nasu ne sunawa ne. To da haka wannan abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci, jan yan uwa a jika, taimaka musu, farawa da su. Ubangiji ya ce yatiman za maƙarba, marayan ma ɗan gida na kusa. Amma yau mutane a madadin su taimaki marayunsu sai dai su cuci marayunsu. Wallahi yanzu nan ban san zan fassara wannan ayar ba, ina tahowa waya ƙarshe da ne wata mata ce take koka min mijinta ya mutu ya bar ta da kuɗi, amma dangin uban sun zo sun wawashe kuɗin, sun barta da 'ya'ya. Ta ce to yanzu malam idan ɗana bai da lafiya kan a kai shi asibiti in na rinka waya, in na rinka waya. To shawara take nema ta kai su kotu ko kuwa? Ta ce to ba zan ce da ke kake je kotu kai tsaye ba. Ta ce to amma gani nake na riga na haihu da mutane, a ce kotu ce za ta raba mu da su, ai ba daidai ba ne. Na ce gaskiya ne, kin yi tunani. To amma kotu ba kowane lokaci ba ne ake shiga kotu da nufin faɗa. Ku je ku samu alƙali ko a can ba ne ya yi muku sulhu. Na ce kuma ni na yi miki alƙawari daga police station ɗin unguwarku har gaban kwamishinan 'yan sanda zan taimaka miki, ku je a yi muku sulhu. A tsaya a sasanta, su san matsayinsu, ki san matsayinki. ‘Ya'yanku nan suna da kuɗi, ba fa roƙonsu kuke zuwa ba. Domin an saba a shari'ance idan za a ba da kuɗin magada sai a ce a ba wa dangin ubansu, kuma mafi yawanci macuta ne dangin uban. Mafi yawancinsu, ban ce duka ba, amma macuta ne. Dama in kaga ma suna kafafa su zo gado, su zo su ce ‘ya'ya nasu ne, ai an mutu an bar wani abu ne. Wannan shine waƙi'in mu fa a ƙasar mu. In dai kaga suna cewa ai ɗan ɗan uwana ne, kuma uku ta wuce, to kuɗi ne akwai, kuɗi ne akwai. Da sun karɓe kuɗin, in ya mace ce ba za ka sake ganin su ba sai lokacin aurenta, ai ta daga da su, ai ta daga da su, a zo yi mata kayan ɗaki, a zo kaza, a zo kaza. Sun mai da uwar dole sai ta koma tana bin su, ta nemi musu maula, wanda ta fi ƙarfin haka. Dan me za ta zo ta nemi ku maula? Kuɗin 'ya'yanta ne.
Ku yi musu kayansu, in ba za ku yi musu na zumunci ba, ku yi musu da kuɗinsu mana. Da haka mu ji tsoron Allah akan irin abubuwan da yake faruwa game da sha'anin marayu. Marayu na kusa, Ubangiji ya a taimake su. Wa yas'alunaka anil yatama qul islahul lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih walau sha'a Allahu la a'anatakum. Da haka Ubangiji subhanahu wataala kullun cewa yake mu taimaki marayu, mu taimaki marayu, kada mu zalunce su, kada mu cuce su. Amma mu yau ba abin da muka sa a gaba sai cutar su, sai zaluntar su, sai musu handama da babakere. Wa ta'kuluna turatha akalan lamma. Ubangiji ya ce mun san kuna cin dukiyar maraya ci na bala'i, ci irin na cin wutar daji. Wani kuma system ɗinsa kawai auren iyayen marayu, shi kuma ta ne yake cutar marayu. Waccan an mutu an ban mata kuɗi, sai ya maza ya aure ta don ya cinye kuɗin ‘ya'yanta. Waccan an mutu an bar mata marayu da ‘ya'ya, sai ya aure ta don ya cinye kuɗin ‘ya'yanta. Wannan ma cin dukiyar maraya ce. Da haka Ubangiji yana gaya mana taimakon maraya hanya ce daga cikin hanyoyin samun biyan buƙata da sauƙin rayuwa. Zaluntarsa kuma sharri ne ba ƙarami ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatim fil jannati ka hatai, ni da mai taimakon maraya da ɗaukar ɗawainiyarsa aljanna kamar haka muke, ba mai cin kuɗinsa ba. Wa man kana ganiyan falyasta'fif wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf fa idza da'afatum ilayhim amwalahum fashidu alaihim wa kafa billahi hasiba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda rayuwa ta yi masa kunci to ya shafa kan maraya. Shafa kan maraya ba ana nufin kawai ka zo kai ta shafa masa kai ba, ma'ana ka taimake shi, shine shafa kan maraya. Ka samu wani maraya ka ɗau ɗawainiyarsa ka kai shi makaranta. In wani gida ne aka mutu aka bar yaran su biyar su 10, ba za ka iya ɗaukar 10 ba, ba za ka iya ɗaukar kaza ba, ɗauki ɗaya. Ka ce ɗaya ƙwaya ɗaya, ni zan rinƙa ba shi kuɗin break, ni zan rinƙa biya masa kuɗin makaranta daga nan har ya gama karatunsa. In ni ne haka, kai kai haka, wancan ya haka, shikenan. To za mu ga kuma buɗi a cikin rayuwarmu. Kullum arzikinmu zai rinƙa haɓaka, domin wani abin na mummunar ƙaddara ko da zai same mu, Allah zai kalli da wannan kuɗin fa muke taimakon marayawa ne. In ya jefe mu da musibar to ba iyakanmu za ta tsaya ba, sai ta taɓa maraya. To shi kuma Allah dan kishin marayan sai ya ƙyale ka. To da haka mu taimaka wa na ƙasa da mu, Ubangijinmu zai taimake mu. Ubangiji ya ce au miskinan za matraba, ko kuma talaka za matrabatin wanda yake cikin turbaya, ma'ana wanda yake cikin ƙura butu-butu. Malai ce ai lisuqin biturabi lifaqarihi, wanda kullun zaka gan shi cikin ƙura fitu-fitu saboda tsabar talauci. Ay yunfiqu malahu fi ma amara Allah min al-itqi wa it'ami at-ta'ami lil muhtajina wa silatu rahimi. Abin nufi ya kamata mai kuɗi ya kashe kuɗinsa ta wannan hanya, domin shine zai jawo masa alkhairi. Ubangiji ya ce thumma kana min alladhina amanu.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
Allah ya ce thumma kana min alladhina amanu, sannan ya kasance daga waɗanda suka yi imani. Malai ce aqafun utifa, an yi adafin wannan kalma ne ala fakki, a bisa ga yan tabaiwa. Wa thumma littartibi, ita kuma adafi da thumma daman yana zuwa ne littartibi zikiri, dan a nuna daga na farkon sai na biyun sai na ukun, haka haka. Malai ce li anna amala ta'ati, domin su ayyukan da'a la yanfa'u illa ma al imani, ba sa amfani sai an hada da imani. Abin nufi sannan duk waɗannan abubuwan da kuka san da aka faɗa mana a baya, to fa mutum ba zai ci gajiyar su ba ko yayi sai ya hada da imani. An gane ko? Zaka iya samun arnan da yake ciyar da marayu har yana da foundation ta kula da marayu, gidauniya ta kula da marayu. Zaka samu arnan da yake kula da nakasassu har yana da gidauniya ta kula da masu buƙata ta musamman. Zaka samu mai kaza, zaka samu mai kaza. To wannan Allah zai biya shi a duniya, duk bukatunsa na duniya sai kaga yana samu, ya daɗe yana yi. Allah ya tsare shi daga karayar arziki, ya buɗa masa ƙofofin samu, ya buɗa masa ƙofofin arziki.
Ya kare shi daga karayar arziki saboda ya ci gaba da hidima ga waɗannan marayu da yake yi. To amma inda gizon yake saƙasa, da ya mutu kuma shikenan, magana ta ƙare. Hutun kabari wanda shi ya fi buƙata ba zai samu ba. Kwanciyar hankali ta tsallake siraɗi wacce ita ya fi buƙata ba zai samu ba. Babban fata na tsira daga wuta wanda shi ne mafi girman haɗari ba zai fi samu ba. Amma dai a duniya duk abin da ya yi wa Allah na alheri, Allah zai biya shi. Shine Allah ya ce wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Tuna ranar da za a yi baje kolin kafirai a gaban wuta, abin da kafirai za su ce, to ai Allah, annabinka ya ce taimakon maraya yana sa a samu tsira a wajenka, to ai mu mun taimaka. Annabinka ai ya ce kula da gajiyayyu ai yana sa a samu tsira, mun taimaka musu har mun musu gidauniya, ba su ilimi kyauta mun ba su, ɗaukar su mu kai su wajen sana'a su koya don su tsayi da kansu duk mun yi musu, taimakon mai ƙaramin ƙarfi mai jinya mun yi. Yanzu ƙungiyoyin Turawa da suke shiga duniya, musamman ƙasashen Afirka, ka ji wata mai yaƙi da kuturta, wata mai yaƙi da ƙyanda, wata mai yaƙi da kaza, duk cututtuka Allah ya turo su su yi faɗa da su. Kuma ba su suke cutar ba, ba 'ya'yansu ba, 'ya'yan musulmi ne masu sallah. To da haka za su ce wa Allah, to ai kai ka ce annabinka ya ce ai kaza, mun ji musulmi suna faɗa kuma duk mun yi. To sai Allah ya ce da su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, ai kun gama cin riba ku a rayuwar duniya. Ba ku ga a lokacin da kuke yaƙi da cutar kuturta a Afirka ko a ƙasashen ku ba ku taron ba? Ba ku ga lokacin da kuke yaƙi da ciwon sauro a Afirka ku ba ma ba mai ba sa tashi a garin ku ba? Ba a kidnapping a garin ku? Ba a kaza, ba a jagaliyancin siyasa a ƙasar ku? Duk ba ku ga mun tsare ku daga wannan ba? Ya ce ƙwarai ya Ubangiji, an yi wannan. Sai to shikenan, ai na biya ku. Su ko ba kwa ganin suna sallah amma bam yana tashi a kansu? Suna sallah kuma ana kama su kamar akuya a karɓi kuɗin fansa. To duk fargaban lahira ce muka turo musu duniya su shanye ta anan. Da haka abin da ake nufi, bayan kayi waɗannan to sai ka haɗa da imani, sannan ne zaka ci gajiya. Thumma kana min alladhina amanu, sannan da sharaɗin hakan sai ya kasance daga ɓangaren wanda suka yi imani. Malai ce wa zalika wasatahu baina da'ati bil mali, shi yasa Allah ya tsakaito wannan magana ya kutso ta tsakanin da'a ta dukiya wa baina da'ati bil badani, da kuma da'a ta gangan jiki. Wa min qawlihi ta'ala, kuma ya soko ta cikin faɗin Allah min alladhina amanu, hakan dole ya zamo da sharaɗin imani. Wa tawasaw bis sabri, kuma dole ya zamo masu imani bayan suna ayyuka na alkhairi kuma su rinka gaya wa junansu maganganu masu kyau, su rinka yin umarni da kyawawa cikin zance da kuma hani gabaran aikata munana, su rinka yi wa junansu wasici da haƙuri. Ma'ana muna cikin talauci amma bai kamata mu tunzura kanmu ba, mu ce a fito a yi zanga-zanga, a yi alƙunutu. To wa za ka yi wa alƙunutun? In ka yi alƙunutun a Singa za ta tsaya, ko a Sabon Gari, ko a Ƙofar Wambai. To kaga dai a kanka ta ƙare. Da haka lokacin da mutane suke cikin halin wahala ba tunzuri ne nasu ba, su gaya wa juna a yi haƙuri, a yi haƙuri, kuma abu Allah, Allah zai warware. Wannan shine wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Mu gaya wa junanmu gaskiya. Duk wanda ya san yana ba daidai ba a cikinmu ya ji tsoron Allah ya rage. In 10 kake ka dawo 5, in 5 kake ka dawo 2. Wallahi inda a ce duk laifin da muke za mu rage ya dawo rabi rabi ko 1 bisa 3, to da rayuwar ta ɗan canja mana, da mun ɗan samu sararawa. Amma muna shan wahala kuma muna ƙara saɓo, muna shan wahala kuma muna ƙara nisa da Allah. To ya za a yi kuma mu gyaru? Ai ba zai yiwu ba. Ya za a yi kuma mu samu sararawa? Sai dai kaga kullun daga mun fita daga wannan wahala sai mu shiga sabuwa, daga mun fita wata sai mu shiga sabuwa. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn ce thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa tawasaw bis sabri, suka yi wa junansu wasiya da haƙuri, ai ala da'ati, akan yi wa Allah da'a, wa anil ma'siyati, kuma suka yi wa junansu wasici da cewa mu haƙurƙurta mu daina ayyukan sabo. Malai ce dakhala fihi jami'u da'atil badaniyya, dukkanin ayyukan da'a na gangar jiki sun shiga wannan kalma ta at-tawasi bis sabri, min as-salawati, kama daga salloli, was sawmi da azmi, wal hujaj da kuma wal hijaj da kuma ayyukan hajji, wal jihad da jihadi fi sabilillah wajen ɗaukaka addinin Allah, wa hifdhul ulumi ad-diniyya da kuma haddace ilmin muka na addini, wal mu'amalat da kyawun mu'amala ad-daruriyya na yau da kullun. Wa dakhala fi lafzi tawasi al-irshadat, Hakanan duk kalmomi na shiryarwa sun shiga ƙarƙashin kalmar wasiya, wal wa'az da wa'azi, wad da'awa da kira, ila Allah zuwa ga Allah, bi kulli wasailihi da dukkan hanyoyin da'awa, min al-amri bil ma'ruf kama daga umarni da kyakkyawa, wan nahyi anil munkar da kuma hani gabaran aikata mummuna, wa tawasaw bil marhama kuma su wa junan su wasici da tausayi, ai bir rahmati alal khalqi da tausayawa bayi, a gaya wa mawadata su tausaya wa na ƙasa da su, yan kasuwa su haƙura da ƙaramar riba, su daina hankoran babban riba. Ƙaramar riba mai albarka ta fi babban riba mara albarka. A daɗe ana yi ya fi aikin dare ɗaya kumburin ciki. Yau ka samu ƙazamar riba tare da mutane suna shan wahala, amma gobe kai ma ka karye ka dawo cikin talakawa. Gwanda ka haƙura da ƙaramar riba kai shekara 10 kana cikin arzikinka. Amma da yawan mutane ba sa ganewa. Allah ya ƙaddara maka za ka yi kuɗi biliyan 1 misali a rayuwa, cikin kasuwancin da kake, duka wata hulɗa da kake yi. Idan ka bi a hankali kana cin ƙaramar riba, biliyan 1 nan sai ka shekara 10 kana cin kayanka. Amma idan ka ƙi, ka ga biliyan 1 nan kai bari ka cinye ta a ƙanƙanin lokaci, kai ta ɗora riba mummuna, kai ta bin hanyoyin da ba su dace ba na gallaza wa mutane dan kai sai ka yi kuɗi, ba ruwanka da shan wahala mai shan wahala, to sai ka shekara 3 kai ma ka cinye biliyan 1 ka. Kai ma a shekara 7 ka dawo cikin talakawa ai ta ihu da kai. Lokacin da ka dawo baka da ko sisi ka shigo cikin talakawa, kai a lokacin kake sanin a tausaya. Lokacin da kake da kuɗi baka tunanin a tausaya. Da yawan mutane haka suke. Da yawan mawadatan da ajiya mawadata ne mugaye, matalautan kai da a yau suke cikin talauci, amma jiya mawadata ne mugayen mawadata. Da su aka gallaza mana a sukari, da su aka gallaza mana a shinkafa, da su aka gallaza mana a fulawa. Amma yau su ma mun dawo mu da su ɗaya. Kuma yanzu da su ake cewa masu kuɗi ba su da tausayi, masu kuɗin nan azzalumai ne, masu kuɗin nan kaza, masu kuɗin nan kaza. To da haka ya ƴan uwa, mu tausaya wa kanmu, mu rinka gaya wa juna kalmomin da za su sanya mana tausayin junanmu. Ka tuna duk talakan da yake shan wahala a yau mutum ne irinka, bata gagara ba gobe ka zama irinsa, kai ma talaka. Ƙila jiya ma kamarsa kake, yau ne Allah ya tsallakar da kai. To kai ma ka tuna a jiya da shekaran jiya kai ma kukan wayo kake, yau ne Allah ya tseratar da kai, ya hau da kai tudun mun tsira. Ka tausaya wa irin ƴan uwanka waɗanda su ba su riga sun hawa tudun mun tsira irin naka ba. Da haka wata waso bil marhama, mu wa junan mu wasici da cewa mu tausaya wa juna, mu sauƙaƙa wa juna. Kuma wannan dole ne a gaya wa masu mulki wannan. Duk wahalar nan da muke sha, gwamnati tana da abin da ya kamata ta yi. To amma da yawan gwamnatocinmu ba wannan ne a gabansu ba. Talaka yana wahalar rayuwa ko oho. Na taɓa jin wani gwamna yana cewa to ana ta cewa ba kuɗi ba kuɗi, amma sai ɗora bulo ake. Ma'ana kaga shi bai ma san ana magana a saurara oho. To masu ɗora bulo ranka ya daɗe nawa ne a cikin mutanen? Nawa ne a cikin mutane masu ɗora bulan? A cikin mu miliyan 1, mun kaddara miliyan 1, masu gini a cikin mu fa ba su kai mutum 50,000 ba. To a cikin miliyan 1 50,000 nawa ce? To haka yi kiyasi da cewa ana ɗora bulo, suwa suke ɗora bulan? Kuma yawanci ma ku kuke ɗora bulan ai, wakiltar ku ake. A wa yake ɗora bulan ba gwamnati ba? Wa yake ɗora bulan ba masu faɗa aji ba? To da haka dai ku tausaya wa bayan Allah. Kuna da kuɗin nan, kuna da su, binne su kuke, tara su kuke, ɓoye su kuke. Talakawa suna nan abin da za su ci ba su da shi. Ku buɗe, ku ba da damammaki talakawa su samu sauƙin rayuwa. Ku sai abincin nan ku karyar da shi mutane su ci. Kuɗinsu ne ba kuɗinku ba ne. Wa atuhum min malillahi allazi atakum. Ba za ka gane cewa suna da kuɗi ba ko Najeriya akwai kuɗi ba sai lokacin siyasa yayi. Ba dai ta kusa ba? Ta kusa. Yanzu za a fara siyan mutane ha babba ha ƙarami, ha babba ha ƙarami. Kaga wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Kuna da kuɗi sai a lokacin buƙatar ku kuke fito da su, kuma kuɗin na wallahi na mutane ne, ba kuɗin ku ba ne ba, kuɗin su ne. Yanzu za ka rinka jin 'yan siyasa suna lancin ɗin raba mota 100, lancin ɗin mara babur 100, abu kaza 100, dubu suto suto aka ce a sharaɗan nan. Tsofaffin kamfanin nuka haka suke zuwa su haya, su ta tara motoci, su ta tara babura, su ta tara firij firij, su ta tara injinan markaɗe. Mutane su da kekunan ɗinki, mutane suna ta mutuwa, amma ku kuna harin siyasar gobe ko siyasar jibi, siyasar da ba dole ba ne ku kai labari a kanta. Allah sai ya bari sai an yi zaɓen an yi komai, kai ka ci zaɓen sai ya hana ka shiga gidan mulkin ya kashe ka. Ba an yi da yawa ba? An yi da yawa.
Gwamnoni nawa ne a Najeriya suka ci zaɓe suka mutu ba su shiga gidan gwamnati ba? Ɗan majalisa nawa ne aka yi zaɓen rantsuwar ba ta yi ba ya tafi lahira? Kuma duk wannan abin da ya tashi a tutar babu, kuma zai je ya amsa bayani. Amma da za ku dawo kuna neman waɗannan talakawan da kuɗinsu ne, aƙalla kuna rage a zunubi. Ya rage zunubi mana. Kuna ba su wani abin tsakani da Allah dan haƙƙinsu ne, ku ne musu raddul mazalimi. Wani abin kuma wanda suka zo wajen ku siyasa ku ba su. To da ana yin haka sai kaga ana ɗan ragewa, rayuwa tana ɗan samun sauƙi. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhama. Lalle masu mulki ku ji tsoron Allah, ku tausaya wa bayi, haƙƙinsu ne a hannunku, ku yi musu abin da ya dace da shi. Malai ce a cikin dukkanin wannan kalma akwai dukkan dangin abubuwa na alkhairi. Alal khalqi min kulli mashtamala ala makarimil akhlaqi, na tausayin mutane da dukkan abin da ya ƙunshi kyawawan ɗabi'u, fi ma bainal ummati nafsiha wa fi ma bainaha wa baina ghairiha, a tsakankanin al'umma junansu da kuma a tsakankanin mutane da waɗansunsu, fi halil afiyati, a halin zaman lafiya, wal harbi, da halin tashin hankali, wal amn, da halin zaman lafiya, wal silmi, da kwanciyar hankali, wal ghadabi wal rida, da halin fushi da halin tashin hankali. Ma'ana a kowane lokaci addinin musulunci ya kula da tsarin da ya kamata a bi, kuma ya faɗi ga yadda za a yi. Don na ganin saboda lokaci ya ja ya ja, dole mu haƙura mu tsaya, ba za mu kai ƙarshen surar ba. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba da lada.